Kallon jiki.
Ba ka da kashi da aje ba? Akwai ita, yawwa. Shi ma da bai son tarkace.
Kanki yana ciwo?
Ina yi.
Goshinki yana
Goshina na ciwo jiyo jiyo, idanuwa na ina jin suna.
Dala loki sai masu ɗauka.
Ƙwararrun likitocin duba idanu da kuma ba da magani ga marasa lafiya kyauta kenan. Aƙalla mutum 1,111 ne za su amfana da gyaran idanu da kuma ba da magani kyauta ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Ige Baba Digi Foundation, wadda mu'assasinta Alhaji Umar Na Mashaya Digi ya ƙirƙira. An dai gudanar da taron ne a garin Digi da ke ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Da yake jawabi, shugaban kwamitin tsare-tsare na Ige Baba Digi Foundation, Alhaji Sodangi Digi, ya yabawa gidauniyar Ige Baba Foundation, ya kuma ƙara kira da marasa lafiya da su mai da hankali da kuma ba da haɗin kai domin ganin cewa an samu nasarar gudanar da aikin cikin sauƙi da kuma salama.
Ciyaman ɗa ya cika alkawali. Mai girma tsohon ciyaman, tsohon kantoma, ya yi alkawulla ɗaya ɗaya har 15, wanga shi an na 16 ya cika, inda za a yi mutum 1,111 aikin gyaran idanu kyauta hisbilillahi. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa ma Alhaji Umaru Na Mashaya ƙarfin gwiwa da sauran jama'a waɗanda ga son su yi koyi da irin abubuwan da suka ga Alhaji Umaru shina yi.
Da yake jan hankali ga marasa lafiyan, babban likitan ya yi kira gare su da su mai da hankali da kuma bin doka da oda kamar yadda likitoci suka tsara, domin samar da lafiyarsu shine babban abin burin da domin samar musu da lafiyar idanu shine babban burin da Ige Baba Digi ta sama gaba. Ya kuma ƙara da cewa marasa lafiyan da su mai da hankali wurin amfani da magungunan da aka ba su ba tare da sun wofantar da su ba.
A cikin wannan aiki da muke yi, da yawa akwai rashin lafiyoyin da sai an kashe maƙudan kuɗi a gurin samar da maganin. Amma a wannan ne Alhaji Umaru Digi ya ɗau nauyin magunguna masu tsada, wanda a wannan lokacin ya bani kuɗi 2,500,000, wanda na fita na je Yamai, na je Maraɗi, na sau wasu magunguna domin kulawa da idonku. Ku ba ku san da wannan ba. Kuma har yanzu ma akwai sauran wasu kuɗaɗen da zai sake badawa a sake shigo da wasu magungunan domin kula da wannan matsalar taku ta mutanen yankin nan, wanda shike shi yake nemo wannan kuɗin. Da yawa muke magana da shi sai ce mun kai haƙuri, insha Allah wannan alƙawalin da na ɗauka akwai abubuwan da nake jira yanzu haka ma kasuwa ce ba ta ja, amma da an samu zan turo ma. Wani lokaci ina kwance kawai sai in ji alert ɗin kuɗi sun shigo, sai in ce mai to na tashi. A haka ake zuwa yana samar da kuɗaɗen na ana zuwa ana yi muku aiki. To akwai mutane masu glaucoma da masu cataract da masu matsalar retina idanu, wanda yake magungunan su suna da tsada, wanda idan za ka sai magani karon farko za ka kashe sama ga naira 14,000 zuwa 18,000. To duk wannan magunguna an tanade su, kuma kowane mutum guda wanda zai zo da irin wannan matsalan ta glaucoma ce ko cataract ne ko retina ne da sauransu, to insha Allahu an sau magungunan da za a yi amfani da su, wanda shi Alhaji Umar Na Mashaya shi ya ɗauki wannan nauyi. Kuma ni na ba shi shawara, ya ce min ya sau maganin da za a ba mutane masu malaria da typhoid da masu matsalar ciki, da ya sayi magani na naira miliyan 4. Sai na ce mai, me yasa ba za ka sa idanu a ciki ba? Sai ya ce min, kana ganin haka yayi? Na ce zai, insha Allah, a ɗauki mutum 100 kawai. To ɗaukar mutum 100 ɗin da aka yi, jin daɗin da yanda mutane suke murna a haka, shi yasa yanzu ya zo ya ware naira miliyan 3,330,000 ya shigar, ya ce a je a so wannan magunguna zuwa wannan aiki. Don haka mutanen Digi da dukkanin wanda ya zo wannan wuri ya kamata ya yi godiya ga Allah, ya yi godiya ga Alhaji Umaru Na Mashaya.
Saboda ya mai saboda Allah, ba don neman komai gare ba. Wanda yake za a baka maganin, ku sani ku girmama maganin da za a baku. Wallahi wani maganin da za a baka shi, idan ya yanke ma, baka da inda za ka je ka samu shi a nan, baka da hanyar samu ne, dan ya so magunguna masu tsada wanda za a yi amfani da su. Don haka duk wanda an ka ba ya gode ma Allah kuma ya bi dokar da likita ya ce mai ga yanda za ka yi amfani da magani. Wannan shi muke kira gare ku. In ka gode ma Allah akan ni'imar da ya mai, zai baka lafiya kuma zai ƙara ma. In kuma kasa gode, kila ka karɓi maganin ka je ka wulakantar ko ka zubar, hususan iyayen mata suna da wannan al'adar. Maganin da za a baka ka je ka yi umfani da shi ya umfanar da kai, sai ka ɗauka ka je ka aje ka ƙi yin umfanin kamar yadda likita ya ce ma, to ba za ka samu biyan buƙata ba. Kuma Allah zai kama ka da wannan laifin da ka yi mai na rashin gode mai, na rashin girmama ni'imar da yamma. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Alhaji Umar na Mashaya, Allah ya ƙara jagoranci. Sannan yan uwa, duk wanda likita ya ce ma ga yanda za ka yi da magani, da Allah ka riƙe. Duk wanda aka yi ma aiki aka ba shi doka ya kiyaye. Ko ba ka jin ciwo, ba ka jin ƙaiƙai, ba ka jin komai, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye doka. In ka saba kan ka cuta ma, in ka bi kuma to falillahi alhamdu. Yanzu dai kwanakin da suka wuce akwai wanda muka yi ma aiki, daga cikinsu babu wanda ya samu matsala sai wanda ya saba. To wanda suka saba ma din, insha Allah yanzu mun zo da magungunan da za mu ba su, za su wartsake in Allah ya. Dan ran sallah wani ya kira ni, tun da muke magana da shi lami lafiya yake. Sai na ce mai, "Tsakaninka da Allah mai kai?" Sai ce, "Wallahi nama ni ci jiya, ko da na ci sai ni ji yankin ido yana bugawa." Sai na ce, "To wace ka ci? An faɗa ma ga abin da za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi tsawon wata 6. To tun da ka saba yanzu ka kai ka ja ma kanka. Amma dai ba komai, za mu shigo, in mun shigo ka shigo, za a duba ka, za a baka maganin da ya dace."
Haka ma kansilan yankin na Digi ya yi jan hankali ga marasa lafiya da kuma nuna muhimmancin irin wannan taimako da ita gidauniyar ta kawo. Ya kuma gode wa shugaban gidauniyar da kuma ƙara ba da tabbacin goyon baya ga tafiyar ta Ige Baba Digi Foundation.
Mu ya sa ƙaimi kuma zai yi wanda yake already hina nan hina yi. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa akan wannan ayyuka da yake na alkhairi. Allah Ubangiji ya sa kada shaiɗan ya rinjaye shi. Mutanen da ke ba shi shawara wadda suka ganin ra'ayinsu ne, Allah Ubangiji ya sa su ba shi shawara mai kyau. Kuma mu mutanen Digi muna godiya sosai, saboda abin da duk aka ce maka yana faruwa garinka kuma ubanka ko ɗan uwanka yana yi, to abin alfahari ne. Don haka muna godiya da gudunmuwar da kuke ba su har koyaushe an kai kira, mutane na tuhuwa iri-iri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mu wannan bawan Allah ƙarfin gwiwa ya wuce inda yake yanzu ga. Mu kuma Allah ya ba mu iko yi masa addu'a ya ci nasara fiye da yadda yake yanzu ga.
A nashi jawabi, shugaban gidauniyar Ige Baba Digi Foundation, Alhaji Umar na Mashaya Digi, ya yi godiya ga gwamna Dr. Nasir Idris, ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kebbi da su ci gaba da ba da goyon baya da kuma biyayya ga gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris. Haka zalika ya ƙara da godiya sauran ɗaiɗaikun mutanen da ke ba da shawara wurin ganin an aiwatar da wannan muhimmin aiki.
Kuma ina isar da godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwarzon daular Usmaniya, kuma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Alhamdulillahi, wasu za su yi mamaki, na yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma na yi godiya ga mai girma gwamna. So mai girma gwamna shine uba na jihar Kebbi, da wanda ka so da wanda bai so, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba. Kuma mu addinin mu na Musulunci ya yarda mu yarda da abin da Allah ya zaɓa muna. Saboda haka shine babban dalili na yin biyayya ga mutumin da Allah ya ba jagorancin jiha. Kuma ina godiya ga dukkanin mutanen da ka ba da shawarwari da kuma ka sa hannuwansu da sauran abubuwa cikin abubuwan da muka yi. Ina ƙara jaddada ma mutane, saboda wannan wurin da nika magana wuri da duniya ka ji na. Babu wani mutum a duniya wanda ya taɓa bani naira don in taimaka cikin abubuwan da nika yi ƙarƙashin Ige Baba. Babu shi duk duniya. Cewa ga shi don ka tai ka ƙara ka yi lalura Ige Baba, kowane na a duniya babu shi. In kuma akwai shi, babu laihi a taimaka a zaƙulo shi, Ko ya yi magana ko a yi magana a madadin shi. Saboda haka ina da shawarwari da nika da waɗanda sun kamata mu yi shawara da su. Allah ya ƙaddari mahaifina ya rasu cikin azumin bara. Ina roƙon Allah da shi da duk waɗanda suka riga, Allah ya musu gafara, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Ina da uwa tana da rai. Bara da na zo in raba miliyan 7, akwai waɗanda suka same ni don Allah in sai shanu, ya hi in raba kuɗi. Da na same ta ce mi haka ta, mi ka kai da shanu, ka ba mutane kuɗi su ci. Saboda ko baka so ba ko ka so, ka yadda ina da mashawarta kenan. Sannan bayan haka ina da mutanen da muka shawara da su. Ina ƙara gode ma Allah, ina da kasuwanci, ina kasuwanci, kuma ina da hulɗa da mutanen ƙwarai manya a jihar Kebbi da wajen jihar Kebbi. Wannan ayyuka na alheri shine aikin da ya kamata mu yi cikin 'yan kwanukan da sun ka rage muna. Mutane suna ta maganan kuɗi, kuɗi, duk ƙasar ga. Don Allah ina muku tambaya, wane na ya mutu an ka taimakai ko da mashin an ka sa su tare domin ya ɗan samu abin yawo? To, kaga ashe ko ka tara, ka tara, in kan mutu, ƙarshe maƙiyanka ma su za su zo su yi lalura da abin nan, don wani bai ko ƙaunarka lokacin da haka da rai, amma da ka mutu sai ya shigo ya ce ɗiyarka hika so. Kuma a bashi, kuma a komo da shi aka lalura. Saboda haka muna taimakon mutane da taimakon Allah, don ko bayan rai wasu za su yi muna addu'a. Kuma muna yi don neman yarda Allah. Innama nut'imukum bi wajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In mutum na jingina abin da muka yi siyasa da rabon kuɗi da wannan aiki da aka yi ido, don Allah akwai wanda an ka ce ka a wa ɗan PDP ko ɗan APC ko ɗan wani abu? Ban taɓa raba wani abu da sunan ɗan jam'iyya kaza ko ɗa'a 'yan Kalgo Local Government ko 'yan jihar Kebbi. Ɗan siyasa nike, amma cikin ayyukana ban sa siyasa ba. Kuma don Allah a yawata, in akwai inda an ka tahi raba wani an ka ce ka a ba matar ɗan kaza, ai PDP yayi ko APC yayi ko kaza yayi, babu. Mu muna neman a kira mutane masu abun da sun ka dace a ba su don Allah. Kuma ina tabbatar da har yanzu har gobe haka mun kai ta yi. Kuma haka muka fatan mu mutu akan haka. Ba ina cewa kar ka aje kuɗi ba. Ni dai a nau fahimta a rayuwata, yau babu gonan da nika fata in sake sayi, babu gidan da nika fata in sake sayi. Abinda Allah ka wa mutum, wallahi ya yi mini. Wallahi abinda dai Allah ka wa mutum, in ban gode Allah ba, wallahi Allah na kama ni. Kuma in ya kama ni, wallahi akwai wahala. Ba alfahari ba, ina da gidan zama a Digi, ina da masana'antu a Digi, ina da gidan zama a Birnin Kebbi, ina da 'yan wasu abubuwa da ba sai na faɗi ba, kuma duk in ta tarawa don wahala. Ko a Digi ko a wani gari akwai ɗakin kwana guda ya buwaye shi. To mina na, saboda haka mutane na san za su ta damuwa, shi na kaza. In ka san mai basuwa, don Allah ce shi bar basuwa. In kuma wani na ka basuwa, ni ana ban in kawo, to don Allah a baka kadan ka kawowa. Duk wani mai son hi kawo, in mutumin Mutubari na, ya son hite Mutubari hi raba. In Sokoto hike, ya son hite Sokoto hi raba. To tunda ko kuma ina zuwa Digi ina rabawa, har yau wani bai ce don mi an ka raba Digi ba, ya kamata a dangana. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mutanenmu da adda lalura ta ido, wannan aikin da za a yi musu, Allah ya ba su lahiya. Wannan dokta na taɓa kira ne mutane 100 aiki, kuma shi ya ƙarfafa ni da shawarwari cewa in yi ƙoƙari a wa mutane 1,111 wannan aikin. Kuma alhamdulillah ni yarda, kuma ni na san ya taimaka ƙwarai don aikin ga ya gudana. To alhamdulillah yau gashi ana faɗin za a yi, har gashi an fara. To dole cikin hulɗa da mutane wani ya ga ba a yi mai daidai ba. Yanzu wani ya zo bai ga suna ne ba, bai kawo suna ba, sai ya ga ai yanzu shina da damuwa, yau yau shi ka so. Aikin ga yana yiwuwa da yarda Allah ya kai kwana 7 ko ya kai 8 ko ya kai 9 ko ya kai 10. Don Allah kowa ya ƙoƙari ya gane yaushe a daidai ya zo. Domin kada ka zo yau babu sunanka, gobe babu sunanka, kai ta wahala.
Kowa ya ƙoƙari ya gane yaushe a daidai ya zo. Kuma har yanzu ba a cika ba, masu lalurar idanu kowace iri ta su yi ƙoƙari su ba da sunayensu a ci gaba da rubutawa. Likitan yana nan, ya riga ya zo, yana cikin asibiti ga yanzu, kuma yana Kebbi, sai an gama aikin nan zai wuce. Saboda haka, don Allah, in ka tai ma ɗan uwanka da bai jiya ba, don Allah ka ce shi yi ƙoƙari a ba da suna ne a sa shi, sai ya taho ran da aka kira ne, ya haita tahowa kila ba a kira shi ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun yi godiya ga gidauniyar tare da roƙon Allah ya ƙara taimakon gidauniyar wurin yadda take gudanar da al'amuranta na taimakon al'umma.
Wannan
Sunana Abdullahi Kuime, Audun Marke Kuime, insha Allah.
Wani godiya za ka yi?
Insha Allah, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu ci nasara don darajar Qur'ani.
Tun yaushe kake ɗauke da wannan lalura?
Bana shekara ta ɗaya, na shigo na biyu in Allah ya so.
To, Allah ba da nasara.
Amin da rabbus samawati.
Maganin da an ka baki wannan da safe da la'asar. Ki kula sosai. Allah ya taimaka, Allah ya sauke.
Sunana Khadija Shehu.
Malama Khadija, menene matsalar da kike da ita ta idanu?
Matsalar idanuwa nika fama da su shekara 3 haka. Kwanan baya da Allah ya nuha malam na mashaya ya ba da magani kyauta na idanuwan ga, da na shigo Allah ya bani iko na samu na tai na shafa, sun ka warke gaba ɗai. To ni na ga maganin da aka bani kamar irin wanda aka sai suwa na. Da na tai na sai na samu su. Da na sa sun ka ƙara, sun ka kumbura. Sai da na tambaya, na ce wallahi ni ka na wanda aka bani ya warke, na warke. Kuma sun tahi na sai wani ya sun tashi sun hina da. An ka ce a'a, to ka in ƙara. Gaskiya na ji daɗin lokacin maganin nan, na gode ƙwarai. Mun sha tambaya, ha ha ha, kullum na shigo sai na taho nan na tambaya.
To me zaki cewa game da mutanen da suka yi wannan aikin?
Gaskiya mun gode ƙwarai, Allah ya tuwa asiri, Allah ya jagoranci girma ne. Allah ya saka da gidan aljanna, mu ko Allah ya muna sauƙin wagga lalura.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.